Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. To yan uwa, barkanmu da wannan lokaci, kuma barkanmu da sake saduwa da ku a cikin wannan shiri namu mai suna Mu Gyara Mata, wanda cibiyar Kazimiya Herbal Medicine Center take ɗaukar nauyin kawo muku akai-akai. To kamar yadda kuka sani, sunana Abubakar, ɗaya daga cikin masu kula da wannan shirye-shirye. Kuma kamar yadda muka saba, mukan kawo muku hanyoyi da za ku yi amfani da su ku magance matsalolinku a gida ba tare da kun sha wata wahala ba. Wanda hakan ya sa muka ga ya kamata mu yi amfani da wannan damar domin mu kawo muku wata hanya da za ku yi amfani da ita ku magance matsalolinku a gida ba tare da kun sha wata wahala ba. To na san wasu sun san wannan abin da nake nunawa. Kun gan shi? Kun gan shi? Kun gan shi? To kamar yadda na san wasu sun san menene wannan, wasu kuma ba su san menene ba. Wannan shi ne ƙwallon dabino. Wannan shi ake ce ma ƙwallon dabino. Kin ga ƙwallon dabino. To wannan ƙwallon dabinon za mu yi magana ne akan yadda mace za ta sarrafa shi, ta sarrafa shi ta haɗa abin da za ta ke matse gabanta da shi. Ma'ana wanda suke fama da buɗewan gaba, to ga wannan hanyar da za su yi amfani da wannan ƙwallon dabinon domin su matse gabansu cikin sauƙi ba tare da sun sha wata wahala ba. Ko kuma wadda ta haihu, ko kuma wadda dai take so dai ya zama na gabanta ya matse ba kamar yadda take ba, to za ta iya amfani da wannan hanyar da muka kawo wannan ƙwallon dabinon. Kin gan shi? Wannan dabino ne ma da muka sarrafa muka haɗa magani, sai muka ce to ƙwallon bara ba za mu bar shi haka ya tafi ba, bara mu bidiyo a kan shi da yadda za a sarrafa shi a haɗa wasu abubuwan shi ma. Kin gan shi? To yanda za ki shine, idan kika samu ƙwallon dabinon ki kamar adadin wannan, wannan ina ga sanayyar dabino ne ta koma haka. Sanayya kofi 4 kenan, ƙaramin kofi, babban kofi kuma kofi 2. Kun gan shi? Kun gan shi? To sanayyar dabino kofi 4 na gwangwanin madara na dabino kenan, shine ya bamu wannan 'ya'yan. To idan kika samu 'ya'yanki kamar wannan, kika gyara su, kika gyara su, za ki iya ki wanke su. In kika wanke su, sai ki bushe da su. In kika busar da su, in kika busar da su, bara kun ga ɗan irin abubuwan da na fidda a jiki. So idan kika samu kika wanke shi, kika gyara shi, so yanda zaki shine zaki samu kasko. In kika samu kasko, normal kasko na wuta, in kika samu kasko ko tukunya da ba komai wankakkiya, sai ki zuba shi, sai ki zuba wannan 'ya'yan a ciki. Misali ki kaddara wannan kaskon ne, sai ki bar shi haka, a ce ki ɗora shi a wuta yana ɗan soyuwa, sai kina juya 'ya'yan, kina juya 'ya'yan, kina juya 'ya'yan. Idan kina juya 'ya'yan, kina juya 'ya'yan, kika ga dai sun ɗan gasu kaɗan, sai ki sauke. In kika sauke, to 'ya'yan sai ki daka su su zama gari. In kika daka su suka zama gari, za ki iya dakawar sai ki ɗan zuba kanumfari a ciki, ko kuma bayan kanumfari kuma ki iya ɗan sa garin muski. Amma a haka ma za ki iya yin su a haka ma, ba wai sai da 'ya'yan kanumfarin ba, amma an fi so ki sa kanumfari. In kika sa kanumfari, in kika sa kanumfari a cikin wannan ɗin, sai ki niƙa su su zama gari, ko ki blending, ko ki daka, ko ki waye, ki dai zama gari. In ya zama gari, sai ki tankaɗe shi. In kika tankaɗe shi sosai, kika tankaɗe, kika tankaɗe, ya tankaɗu sosai, to shikenan sai ki juye shi a abu. So yanda zaki shine zaki samu garo. Idan kika niƙa shi ya zama gari, to shikenan sai ki abin nan. Yawwa, yawwa, to wannan ɗin idan kika mai da shi ya zama gari, to sai kina ɗiban kaɗan a ciki, sai ki samu garwashi. In kika samu garwashi, garwashin wuta, sai ki ɗan ɗibi garin dabinon kaɗan, sai ki barbaɗa a kai. To wannan hayaƙin sai ki tsugunna a kai, hayaƙin yana bugar ki, hayaƙin yana bugar ki. Idan hayaƙin yana bugar ki, to a haka a haka zaki kamar na minti 3 zuwa 5, hayaƙin yana shigan ki sosai, hayaƙin yana shigar ki sosai. Kin ga kenan zaki rufe jikinki ne, hayaƙin dai yana bugar ki, yana shigar jikinki, tunda tsugunnawa zaki a kai, hayaƙin yana shigar jikinki. To insha Allahu in dai kika yi wannan.
In kika yi kwana 3 kina yi, to insha Allahu sai dai na san ki kira mu ki mana godiya, kuma ki gaya 'yan uwanki ma su haɗa wannan domin su magance wannan matsalan tasu. Ku ci gaba da kasancewa da wannan tasha tamu ta Mu Gyara Mata domin samun sababbin shirye-shiryenmu da zarar mun samu lokaci. Kada ku manta, idan har wannan bidiyo ya burge ku, to muna roƙo da ku danna mana alamar like. Mun gode, mu haɗa bidiyo na gaba.